Ƙoƙarin bawa mai haƙƙi haƙƙinsa, saboda shi ne mai zaman lafiya, ci gaban al'umma, ci gaban wannan jihar Kano. Abin da yanzu ake shirin yi, wallahi so ake sai an mai da jihar Kano golden days. Za mu samu kanmu cikin ci baya, kuma za a karya kimar arewacin Najeriya. Ku rubuta ku ajiye, in dai abin da ake shirin yi ya faru, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun ce na faɗi wannan magana, saboda za mu koma bayan ba baya baya sosai. Za a cirewa kimar mutane da kwarjinin mutane, sannan da yawa mutane za su yi losing hope, za su yi losing ne hope. Tun yanzu kana ganin wasu mutane da yawa suna cewa sun daina zaɓe, ko ba gaba ne ba? Wasu da yawa suna ba fatan cewa ina ma soja ya karɓe ƙasar. Wasu ma suka ce revolution ya dace da ƙasar. Kowa dai yana faɗan nasa ne tunanin. To ba wannan ne abin da ya kamata ba. Duk mutum mai tsoron Allah na gaskiya, zikiri ya kamata ya a wannan lokacin: hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Wannan zikirin ya kamata duk mai hankali ya je ya sa a gaba. Allah ka tabbatar da adalci a jihar Kano, ka kuma kawo mana alkhairi da zaman lafiya. Duk abin da ba zai zama mana alkhairi ba, komai irin san da muke masa, Allah ka raba mu da shi. Duk abin da zai zama mana alkhairi, ko da muna kinsa, Allah ka tabbatar mana shi. Saboda bisa ga ka'idar asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ka tabbatar da abin da shine alkhairi a cikin al'umma. Amma dai ni ana wasan, ana wa tunanin, ana wa hankalin, ana wa fahimtar, abin da al'umma ta zaɓa a nan zaman lafiya yake, saboda babu inda aka ce ƙwace ya zama halal. Ina ba ta bai wannan. In kai ne kai ƙwace, ka sani. In shi ne ya ƙwace, ka sani. Yana wa bayani ne kawai. Mugu a cikin ku ya san kansa, ko ba gaba ne ba? Allah ya shirye ku gaba ɗayan ku. Allah ya raba mu da mugu, ko ba gaba ne ba? Ko kun san mugun ne ku? A to ai shine, ni ma ba san shi ba, Allah ne ya san shi. Ina ba ta bai wannan. Allah yake shine a yi ƙoƙarin ba alkhairi da zaman lafiya. Duk abin da ba zai zama mana alkhairi ba yake shine a yi ƙoƙarin bawa mai haƙƙi haƙƙinsa, saboda shi ne mai zaman lafiya, ci gaban al'umma, ci gaban wannan jihar Kano. Abin da yanzu ake shirin yi, wallahi so ake sai an mai da jihar Kano golden days. Za mu samu kanmu cikin ci baya, kuma za a karya kimar arewacin Najeriya. Ku rubuta ku ajiye, in dai abin da ake shirin yi ya faru, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun ce na faɗi wannan magana, saboda za mu koma bayan ba baya baya sosai. Za a cirewa kimar mutane da kwarjinin mutane, sannan da yawa mutane za su yi losing hope, za su yi losing ne hope. Tun yanzu kana ganin wasu mutane da yawa suna cewa sun daina zaɓe, ko ba gaba ne ba? Wasu da yawa suna ba fatan cewa ina ma soja ya karɓe ƙasar. Wasu ma suka ce revolution ya dace da ƙasar. Kowa dai yana faɗan nasa ne tunanin. To ba wannan ne abin da ya kamata ba. Duk mutum mai tsoron Allah na gaskiya, zikiri ya kamata ya a wannan lokacin: hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Wannan zikirin ya kamata duk mai hankali ya je ya sa a gaba. Allah ka tabbatar da adalci a jihar Kano, ka kuma kawo mana alkhairi da zaman lafiya.